السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko ya ƙaddari rayukanmu suka kai wannan rana 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah babba. Muna wa Allah godiya da wannan ni'ima. Na biyu, ‘yan uwa, mune muku barka da sallah, masu sauraron mu da masu ganin mu. Mune muku barka da sallah, kuma muna roƙon Allah ya maimaita mana kuma ya sa mana albarka cikin wannan hidimomin sallah da aka yi. Kuma layya da aka yi, Allah ya karɓa, Allah ya sanya alkhairi. A wannan masallaci na Anas bin Malik da ke More, wanda Alhaji Nafi'u ya gina ya danƙa shi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a jihar Sokoto. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Masallata wannan masallacin suna iya hidima na ganin taimaka ma marayu kowace sallah, sallar azumi da wannan sallar. Insha Allahu wannan sallah ita ce ta biyu da wannan masallaci ya yi yekuwa ga masallata wannan masallacin, aka tara kuɗi, aka sai dabbobi, aka yanka ma marayu da sauran bayin Allah, aka rarraba musu. Kuma alhamdulillahi bara muka fara, wannan ita ce shekara ta biyu. Kuma ga yadda muka fara bara, bana kuma mun ƙara samun nasara ƙwarai gaske, don bara an yanke sa ɗaya da rago ɗaya, bana kuma an yanke ɗaya da rago guda biyu. Kuma mutane suna suka tattara wannan kuɗin. Akwai wanda ya ba da rago guda ɗaya, Alhaji Lawali Lakum, da wani bawan Allah shi ma ya ba da rago ɗaya, da sauran ɗaiɗaiku da suka haɗa kuɗi aka sayo maraƙa aka yanka. Duk wanda ya ba da gudunmuwarsa muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya maimaita, kuma Allah ya lunka musu abin da suka yi. Wanda ma yake da niyyar yi bai, wanda yake da niyyar bayarwa bai samu ba, Allah ya hore masa ya basa, kuma Allah ya sa a mizani. Kuma muna kira ta ko'ina, duk inda sauti ka kai, ba sai wannan wurin ba, ‘yan uwa su yi ƙoƙari ta kowane masallaci ko kowace unguwa ya kamata suna da shiri na ganin an taimaka ma marayu bayin Allah. Duk irin lokacin da ya kamata a sa su farin ciki, to ya kamata bayin Allah su tuna, su tattara su sa wa'annan marayun cikin farin ciki. Yin haka Allah na sa ya yaye mana damuwa da baƙin cikin da muke ciki da irin matsalolin da muke ciki a Najeriya. Da haka muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa mana a mizani, kuma Allah ya maimaita mana iduduka masu albarka tare da ƙoshin lahiya da aiki irin wanda Allah ka so da annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.